Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mutuware Gidan Gawa. Wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Cikin azama na miƙe tsaye tare da ƙoƙarin ƙwatar kaina. Murya marar daɗin amo yake cewa, ke tawa ce, don haka babu wanda ya cancanci ya zama mijinki sai ni. Zan karɓe martabarki a yanzun nan, ba wai sai gobe ba. Yadda dama raina yake a mugun ɓace tun farko, shi ya bashi damar yin galaba a kaina. Ko bakina ban iya buɗewa ba, ballantana na furta kalmar tsaro. Ban san ta yaya ba, yayi kawai dai na samu kaina babu sutura a jikina. A gaban idona yake rikiɗa zuwa wata mummunar siffa mara kyawun gani kamar wanda aka yi da tartsatsin wuta. Wane ne kai? Ita ce kalmar farko da ta fito daga bakina. Ranbir mijinki. Ya bani amsa daidai na hasken ɗakin ya ɗauka. A kuma daidai wannan gaɓar muryar Alhaji Ashir ta daki ma'adanar sauti na, yana mai cewa, amincin Allah ya tabbata ga amaryata. Kuka na bace da shi jin Ranbir ya sake ni. Hasken ɗakin ya dawo. ‘Yar kallon kallo duk muka tsaya yi, sai faman kare ƙirjina nake yi da hannu. Hajara ta fashe da kuka tana cewa, gwara da Allah ya kawo ka. Ihu na ji a ɗakin nan, na ce, lafiya amarya daga zuwanta take wannan uban ihu? Shine na same ta da wani namiji suna cin amanarka. Idon Alhaji Ashir suka dawo kaina, ɓacin rai ƙarara ɗauke da fuskar shi. Da gudu Hajara ta fita, da ƙyar na jawo mayafi na rufe jikina, sannan na ce, wallahi ƙarya take, sharri ta min, ban taɓa yin saurayi ba sai kai. Ta yaya ma zan kawo wani gidanka a daren farkon mu? Ka tambayi Fatima ka ji, ban taɓa kula kowa ba. Alhaji Ashir bai ce min komai ba ya fita. Wani matsanancin kukan ne ya ƙara kuɓuce min, bisani na sauka daga bed. Jikina duk ciwo yake min, toilet na shiga na kunna shower. Wanda zan iya cewa yau ne karon farko da zan yi wanka da famfo na tsaye. Ban taɓa jin tsanar kaina ba sai yanzu. Ƙunci da damuwa tuni sun yi wa zuciyata sarƙa. Wata muguwar tsana ce ke fesowa daga can ƙasan zuciyata. Dama can ba masoyi ba ne kai, maƙiyina ne. Amma me yasa a mafarki kake ɗauka ta a matsayin sarauniya? Yanzu kuma a zahiri shine kake son kashe ni? Laifin me na maka ne? Daga bayana na ji amon muryarsa yana cewa, tun da kika butulce ma alkhairin da na yi gare ki, to ki sani kin ƙulla aure da baƙin ciki. Har abada ba zan taɓa barin ki ki sakat ba. Zan addabi rayuwarki har abada. Da mugun sauri na jiyo muna facing juna. Yau ma kamar yadda ya saba zo min cikin mafarki ne sanye da kayan yaƙi na sarakai. Kai ka yi kaɗan ka saka Ayodele ta ji tsoron furucinka. Yadda kake hatsabibi ni ma haka. Na faɗa haka ina mai haska zobe na kan tsakiyar goshinsa. Ya dafe gun yana mai sakin ƙara, bisani ya ɓace ɓat. Na sauke ajiyar zuciya, na yi wanka tare da ɗaura farin towel da na gani. Ina fitowa na ga Alhaji Ashir a tsaye ya ƙura wa zanin gado ido. Gabana ya faɗi ras ganin ya ɓace. Ganin ya ɓaci ya maido dubansa gare ni yana kallo kamar mai son tantance wani abu, sai kuma ya ƙara fita. Na shiga uku. Me nake gani? Na faɗa a razane. Bisani na je na yaye zanin. A dole na wanke shi na shimfiɗa wani kayan bacci na saka, riga da wando har ƙasa suke. Sai na koma gefen gado na rabka uban tagumi. Babu wanda nake son gani sai Andri, amma ban san ta yaya zan masa magana daga inda nake ya zo ba. Zoben hannuna na fara murzawa yayin da ruwan idona ke zuba har suka ɗiga kan dutsen da aka yi masa ado. Wani haske ya ɗauka. Sai ya wano min maƙabarta tamkar ina kallon TV, yadda wurin ya baƙi ƙirin ya saka hankalina tashi. Sam na kasa fahimtar abin da ke faruwa. Da sauri dai kwance ina addu'a Allah sa bacci ya ɗauke ni domin fitar da spirit ɗina daga cikin gangar jikina. Tsawon lokaci bisani idona suka lumshe, na shiga duniyar mafarki mai kama da gaskiya. Kai tsaye a tsakiyar maƙabarta na samu kaina. Duk kaburburan sun buɗe, gawarwakin ciki sun fito waje. Deborah, yau mulkin ake ji. Fuskar na a murtuke, inda Andiri yake na nufa. Ya kamo hannuna yana kallo na, bisani ya ƙasa da murya ya ce, mai girma Deborah tana fushi da ke saboda abin da ya faru da ke yau. Kin buɗe ƙofar cutar da kanki da kanki. Ranbir ya kasance maƙiyin masarautar Victoria Falls. Mahaifinsa ne ya taɓa.
Andre. Deborah ta kira sunansa cikin razani har bai san lokacin da ya saki hannuna ba. Ta ci gaba da cewa zaɓin Sandra ta bi don ƙara tunkuɗe motar nasararta zuwa Victoria Falls baya. Sai dai abin da bata sani ba, kanta ta cuta. Sai ta ɗanɗani ƙunarta za ta gane bambancin ɗan duma da kabewa. A yi haƙuri dai, in aka cutar da ita tamkar Ayodele aka cuta. Andrew ya faɗa, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka. Kaga, matso min da ita na karɓi zobe na. Deborah ta faɗa tana kallo na da wani irin kallo mai wuyar fassarawa. Jikina ya ɗauki rawa. A yadda na yi sabo da zoben nan, sai nake jin tamkar rabin raina ne za ta raba ni da shi. Andre bai shi da wani zaɓi ne shi yasa ya kai ni kusa da ita. Ina ji ina gani Deborah ta cire zoben har sai da ƙararrawar zuciyata ta buga. Kar ki min haka, shi ɗin abokina ne. In kin raba mu tamkar kin shiga tsakanin hanta da jini ne. Na furta ina mai durƙushewa gabanta. Ban taɓa gaskata cewa Deborah muguwa ce ajin farko ba. Sai da ta min wani naushi da ƙafarta mai ɗauke da sarƙa. Ta ce, in kin ga wannan zoben ya koma hannunki, to ki tabbata kin ɗora ƙafarki ne a Victoria Falls. Har abada ba za ki ƙara gani ba, ba za ki ƙara gani na ba, kuma daga yau na gintse alaƙarki da Andrew, ba zai sake fita ba doron duniya. Yana saka rayuwarsa a hatsari saboda ke. Hanjin cikina ne suka ƙara hautsinawa duk da jinin da ya cika min baki bai hana ni yin magiya ba a karo na biyu. Ki tausaya min mana, kar ki min biyu babu, ba wan ba ƙanin. Andrew ya kasance tamkar yaya gare ni. Ina rufe baki Deborah ta tuntsire da wata dariya, wacce ta saka ƙasa girgiza. Da mugun sauri kuma sauran gawarwakin da suka fito suka koma makwancinsu. Fuska ta turnuƙe haɗi da buɗe hancinta wanda tsabar ɓacin rai har wani hayaƙi ke fita. Ayodele Lasi Akbar. Ko lokacin da nake raye ban lamunci shashanci ba, haka ma yanzu. Ke 'yar sarki ce mai jiran gado. Hukuncin da ya kamata a yi miki ya zarta wannan. Kawai ina tausayin ki ne saboda baki taso a ƙasarki ba. Ba don haka ba da tabbas masu baki kariya da kuma masu miki wankin ido har su zan karɓe can ki zauna cikin duhu kamar kowane normal mutum. Na zubar da jinin da ya cika min baki a ƙasa ina duban ta. Zuwa yanzu ni ma zuciyata ta fara hauhawa. Ba don ta binne ni da raina ba da har zagin ta zan iya yi. Amma duk da haka sai da na aro jarumta na ce, kin karɓe zobenki. Wannan na ji na yarda domin naki ne, amma Andrew ba zai daina kawo min ziyara ba. Iko za ki fara nuna min tun yanzu? Ta yi tambayar tare da nuna Andrew da yatsanta. Nan ya shiga kururuwa a gaban idona, fatar jikinsa ta fara fita kamar wata riga har ya zama ƙwarangwal. Da gudu ya je ya laɓe bayan wani ice. Ban sani ba ko kunya ce yake ji oho. In kina da ƙarfin iko ki mayar da shi mutum da rigar aljan. Tana gama faɗa ta nutsa cikin kabarinta ta bar ni nan. Da ƙyar na miƙe na nufi bayan icen. Sai dai sam Andrew ya ƙi tsayawa, da gudu ya ruga, ni ma na take masa baya. Mun yi gudu mai nisa, bisani na tsaya ina kallon sa yadda yake shigewa cikin kabari. Allon sanarwar na duba sai na ga an rubuta sunansa da babban baƙi. Ina ji ina gani dai na rasa shi, ban sani ba ko zai sake zuwar min. Cikin wannan jimami na kamo hanyar gida. A halin yanzu ina ɓoyayyiyar duniya ne wacce mai ido biyu baya ganin kansa a ciki, dole sai mai ido na uku. A kan hanyata ta komawa gida na ci karo da abubuwa iri-iri. Spirit ne ke ta yawo suna neman mutanen da suka yo dare don su cutar da su. Kowanne da tasa kalar siffar, za ka ga saniya da ƙaho uku ko sama da haka, mace da kan zabuwa ko mutum da kofaton doki ko kan kare. In sun gani sai dai mu kalli juna mu wuce. A haka har na dawo gidan Alhaji Ashir, nan na kicibis da amaryar tsakiya wato Hafsat. Tana yin wani abu mai kama da tsafi sai kiran sunan Hajara take. Ita mutum ce, ba za ta iya ganina ba, hakan ya sa na bi ta gabanta na wuce. Babu buƙatar na bi ta ƙofa, katanga kawai nake bi na ratsa har na isa falo na. Alhaji Ashir na gani kwance kan kujera yana bacci, gefensa kuma ƙatuwar leda ce ga kuma plate. Tausayi ya ban, haka na wuce bedroom inda gangar jikina take, cike da ƙwarewa na mayar da spirit ɗina a ciki.
Washe gari ina farkawa na ji wani irin raɗaɗi a bakina kamar mai ciwon haƙori. Da ƙyar na iya tashi na je gaban madubi na yi tsaye. Busasshen jini na gani duk ya ɓata haɓata. Abin da ya faru daren jiya na tuna, cike da mamaki na tambayi kaina a zuci. Kenan in abu ya samu ruhinka da gaske dai har gangar jikinka sai ta samu? Sai kuma Momi ta faɗo min a rai, wacce ta rasa ƙafa a ɓoyayyiyar duniya. Na ja wani numfashi na ce, Allah na gode ma da haƙorina bai fita ba. Sai kuma na nufi toilet. Sai da na ina tsaka da wanka ne na lura zoben nan dai baya yatsa na, yayin da kuma Andrew ya faɗo min a rai. A haka ne wanka na kimtsa kaina cikin riga da zani na atamfa. Falo na nufa, Alhaji Ashir baya nan, hakan ya sa na fito falo. Amarsu ta ango, Hafsat ta faɗa tana murmushi. Hajara ta karɓe da sai yanzu aka fito. Ina angwayen? Da ido na tsire ta ina juya kalmar angwaye. Ke kuwa ina ango za ki ce? Angwaye sai ka ce wasu da yawa. Hafsat ta ƙara faɗa. Hajara ta ce, i kin san abin rabo ne, auren mace mai ciki. Amaryar gidanmu dai angonta biyu ne. Ta maida abin raha tana kallo na cikin ido. Gabana ya ba da ras don a cikin kallon ina iya hango ƙwayar idon Ranbir wacce ko a mafarki haka take, ba ta taɓa canzawa. Good morning, my dear. Na ji an faɗa tare da rungume ni ta baya, na lumshe ido. Ko ba komai na ji daɗin yadda ya karrama ni gaban kishiyoyina. Bonjour. Na furta cikin sanyin murya. Alhaji Ashir ya kewayo ta gabana ya kalle ni da kyau cikin ido, bisani ya ce, mu je ki sha tea. Ban Musa ba. Na tashi ya ja ni zuwa tebul. Iye, Alhaji ka ce na zama tsohuwar yayi, an yi sabuwar amarya. Hafsat ta sake faɗa, a ƙarshe ta saka kukan sangarta. Alhaji Ashir ya yi murmushi ya ce, ki saki ranki, nan gidan ba a kishi, tamkar 'yan uwa duk muke. Murmushin yaƙe kawai ne, su kuwa matan sun zage dantse sai nuna ba sa kishi suke yi. Yayin da suke ta nan nan da ni, duk a natse nake kallon kowacce. Ita Hafsat tun a daren jiya na ga ɓoyayyiyar fuskarta. Ita kuwa Hajara ina zarginta akan alaƙarta da Ranbir. Sati guda cur Alhaji Ashir ya kwashe a ɗakina, amma ko hannuna bai taɓa ba, ballantana ma a kai da maganar kusanta na. Ban san menene dalili ba, amma na adana wannan a zuciyata, ko su Fatima ban sanar da su ba. Cikin wannan satin matansa sun nuna min so kamar ba gobe, musamman ma Hafsat, don ita Hajara ko ido ban so na haɗa da ita saboda yadda fuskar Ranbir ke min gizo a kan tata fuskar. A falo ya tara mu bayan ya gama dogon jawabi da ya danganci zaman aure da ita kanta rayuwar aure. Ya ƙara da cewa, maganar rabon kwana ina jin ku, ya za a yi? Bibbiyu ko kuwa kwana ɗaya? Mun ƙara wa amarya sati guda, daga nan ka ga sai ka shiga ɗakin Hafsat ka yi kwana 2 kafin nawa, hakan ai ya yi ko? Hajara uwar gida ta faɗa. Hafsat ta ɗan ɓoye ɓacin ranta, bisani ta ce, anty, duk yadda kika yanke ɗaya ne, hakan kawai za a yi. Ni kuwa shiru na ina nazarin su. Ko shi Alhaji Ashir ɗin na ga alamun ya yi farin ciki, ban ga alamun ya yi farin ciki da hakan ba, amma a haka aka bar maganar, duk muka watse. Da dare bayan mun gama cin abinci, wanda kullum haka muke ci kuma su ke girkawa ba ni ba, ɗakina na koma. Wanka na yi tare da shafa humra duk wani lungu da saƙo na jikina. Na rambaɗa kwalli sannan na shafa man leɓe. Wasu rantsatstsun kayan bacci na fitar, riga da wando baƙaƙe na saka, shara-shara ne. Sannan wandon ko cinya bai rufe ba. Haka na daure da niyyar jawo hankalin Alhaji Ashir gare ni. Dama a falo yake yin baccinsa, gefen bed na zauna ina jiran shigowarsa. An ɗauki lokaci mai tsayi kafin ya turo ƙofa bakinsa da sallama. Na amsa cikin taushin murya cike da bala'in sanyi. Bisani na ce, barka da shigowa, dear. Bai amsa ba sai kafe ni da ido da ya yi yana kallo na. Jikina yana rawa. Na miƙe na fara tafiya cikin salon jan hankali har na isa gare shi. Bari na taimaka ma ka rage kayan jikinka sai na haɗa ma ruwan wanka. Alhaji bai ce komai ba sai kallona da yake, wanda nake hango tsantsar sona yana yawo a ƙwayar idon. Toilet na shiga na haɗa masa ruwan wanka, bai Musa ba ya je ya yi. Ko da ya fito na rasa abu na gaba da ya dace na yi. Kawai sai na sinne kai ina wasa da yatsuna. Alhaji Ashir ya kafe Ayodele da ido sai tunanin zuci da yake yi.
Sam na kasa yarda cewa kin ci amana ta a daren farkonmu, amma kuma na kasa cire zargin nan daga zuciyata. Da a ce Hajara makira ce, da sai na ce sharrin kishiya ne, amma kafin ke na auro Hafsat, kafin ke na auro Hafsat, ai kuma ga su nan suna zaune ƙalau. Sai kuma ya ja ajiyar zuciya, tunda shi zargin zina dole sai mutum uku sun kama mutum. Sannan shi bai ma ga saurayin ba. Lotion ya ɗauka ya fara shafawa, bisani ya buɗe drawer ya ciro rigar barci ya saka. Cikin ƙanƙanin lokaci ya kimtsa kansa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.